أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin garin Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 15 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1440, wanda kuma yake daidai da 23 ga watan 11 shekarar miladiya ta 2018. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Baqara, wanda wannan shine majalisinmu na 155 tafsirin wannan sura, kuma za mu tashi a aya ta 212. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Allah subhanahu wata'ala ya ce zuyina lillazina kafaru alhayatud dunya, an ƙawata ma waɗanda suka kafirta rayuwar duniya, wa yaskharuna min allazina amanu, suna kuma izgili ga waɗanda suka yi imani, wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyamah, waɗanda kuma suka ji tsoron Allah ko waɗanda suka kiyaye dokokin Allah suna sama da sura na gobe kiyama. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, Allah yana azurta wanda ya ga dama ba tare da lissafi ba. A baya can Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa ya bawa banu Isra'ila ayoyi bayyinat, kam sal bani Isra'ila kam atainahum min ayatin bayyina. Allah ya ba su, ya nuna musu hujjoji da ayoyi bayyanannu masu ɗimbin yawa, waɗanda za su sa su su yi imani, su risina, su miƙa wuya ga Allah subhanahu wata'ala, su yi wa Allah godiya akan ni'imomin da ya musu. To amma sai ba su yi haka ba, waɗannan ayoyin ba su sa su sun ji tsoron Allah ba, ba su sa su sun koma ga Allah ba. To a wannan aya Ubangiji subhanahu wata'ala sai ke nuna mana cewa yana daga cikin abin da ya hana wasu su yi imani da Allah ko su yi taƙawa su bi Allah subhanahu wata'ala, daga cikin abubuwan da suke hana su akwai ƙawar wato rayuwar duniya, ganin ƙyalƙyalin duniya da san duniya yana daga cikin abin da ya hana wasu su yi imani da Allah ko su bi dokokin Allah. Allah subhanahu wata'ala yake faɗa mana a cikin wannan ayar cewa an ƙawata wa kafirai san duniya a cikin zukatansu da idanunsu, babu abin da suke tunani koyaushe sai duniya. Don haka sun ƙi miƙa wuya ga shari'ar Allah subhanahu wata'ala, Sun yarda, sun nutsu da abin da suke ciki na rayuwarsu ta duniya. Innal ladhina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayati ad-dunya watma'annu biha wal ladhina hum an ayatina ghafilun ulaika ma'wahum an-nar bima kanu yaksibun. Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa nutsuwa da suka yi da gamsuwa da suka yi da wannan rayuwa ta duniya shi yasa suka fifita kyale-kyalenta akan lahira. Saboda haka suka tara dukiya, suka ƙi ciyar da dukiyar inda Allah subhanahu wata'ala ya ce su ciyar, suka ƙi aikata abin da zai jawo musu yardar Allah da wannan dukiya, suka riƙa yin abin da zuciyarsu take so, abin da ransu yake so. Saboda haka rayuwarsu gaba ɗaya ta koma banda tara duniya ta kowane hali babu abin da ke cikin tunaninsu. Saboda haka kullum tun daga safe har dare babu abin da ke gabansu sai duniya. Wanda yanzu idan ka duba rayuwar mutanen yamma za ka ga kusan a haka take. Za ka ga cewa banda duniya babu abin da yake tunani. Tun safe idan ya tashi to babu maganar sallah tunda ba bai santa ba, balle ambatan Allah. Sauraka ya tashi ya karya, ya ci abinci, bai ci abinci ba, zai fita ne neman duniya. Kuma aka tafi ba za a dawo ba sai yamma can bayan an gaji. Sannan aka dawo kuma in aka so fita a je a shakata, za a tafi wani abu ne wanda shi ma na saɓan Allah ne subhanahu wata'ala. Saboda haka ita ce kawai a gabansu, duk maganganunsu ba su wuce ya za a gyara duniya ba, babu maganar ya za a gyara lahira. In kaga suna ɓaɓatu to wani abu ne da ya shafi duniya, amma ba abin da ya shafi lahira ba, ba abin da ya shafi nagartar zuciya ba. A sawa ɗan adam tsoron Allah, a sanya masa tunanin mutuwa, a sanya masa tunanin lahira, tunanin hisabi, a sa masa tunanin aljanna da wuta, ba wannan ba ne a tunaninsu. Gaba ɗaya harkokin duniya ne kawai. Kusan a yanzu in ka duba hatta curriculum namu na makarantu, kusan an zare dukkan wani abu na da zai ƙara kusanta wato yaro mai tasowa, ya ƙara kusanta shi da Allah. Duk wani abin da zai sa shi ya yi tunanin lahira ba shi ake ba. Saboda sai dai akwai a masa ya zai zama wani abu a duniya, ya zai zama pilot, ya zai zama injiniya, ya zai zama likita, ya zai zama shugaban ƙasa ko ya zama gwamna. Wannan shine kawai abin da ake kinsawa yara tun suna ƙanana. Saboda haka wannan tasiri ne na to wannan shine abin da Allah subhanahu wataala yake faɗa: zuyyina lil ladina kafaru al hayatud dunya. Waɗanda suka gafirta an ƙawata musu rayuwar duniya. An ƙawata musu rayuwar duniya. Duk wani abu mai kyau dama a ɗabi'a za a ga kyansa. Wannan ba wai kafiri ba ko mumini, in abu mai kyau ne zai ce mai kyau ne, in mara kyau ne zai ce baya da kyau. To amma su abin da ya zamana ya ɓata musu shine yadda suka mai da rayuwar duniya ita ce komai, ta riga ta shiga zuciyarsu, har ma suke wuce gona da iri wajen kimanta wannan kyawun. Kai mumini, da yadda zaka ga abu da kyau ba zai shagaltar da kai ba game da abin da kake tunanin ya fi shi, shine yarda Allah subhanahu wataala. Dukkan abu za ka yi ƙoƙari ka ga cewa bai danne maka wato abin da yake shine a'ala a cikin zuciyarka ba, wato Allah subhanahu wataala. To su sai ya zan ƙyale-ƙyalen duniyar ya danna komai, sun zarme matuƙa da gaske a ciki. To wannan shine bambancin su da waɗanda suka yi imani. Waɗanda suka yi imani su ma suna ga kyan duniya din, ba ba sa gani ba, suna ga abubuwa masu kyau a duniya, ba ba su gani ba. To amma su yadda suke ganin su sabanin yadda waɗannan kafirai suke gani. Sannan kuma shaidan shi ma yana nashi aikin wajen ya ƙawata musu abin da ma ba mai kyau ba su gan shi mai kyau. Wato abin da yake ba mai kyau ba, shaidan ya mayar musu da shi mai kyau, su riƙa ganin shi mai kyau. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shaidan ya ƙawata musu ayyukansu. Yana daga cikin masifar duniya da Allah subhanahu wataala yakan jarrabi wasu daga cikin bayinsa da su, shine abun da ba mai kyau ba a sa maka kyansa a idanka ko a zuciyarka, ka riƙa hango kyansa, Tare da cewa dukkan wasu masu hankali suna ganin wannan abu hauka ne, rashin tunani ne, rashin hankali ne, amma kai kana ganin abu ne mai kyau. Ibn Tanabbi yana cewa yuqda ala al-mar'i fi ayyami mihnatihi hatta yara hasanan ma laysa bil hasani. Idan aka jarrabu mutum, to in yana cikin wannan jarraba abin da baya da kyau sai ya riƙa ganin shi mai kyau ne. Shi yasa zaka ga wasu abubuwan ana yi kai ta mamaki, menene abin sha'awa har ake yin wannan wajen shiga sa kaya, wasu kayayyaki da zaka ga wasu suna sawa, suka yi mamakin wani irin abu ne suka gani har suke irin wannan shiga. Mutum ya sa ɗan kunne ɗaya, ko mace sai ta sa biyu take kyau, bare namiji ka sa ɗan kunne ɗaya, ya ɗauko wata sarƙa, ita sarƙa ba wacce ma za ta ƙara masa ado ba, ya maka a ƙirjinsa, ya zo ya zazzana jikinsa, ya yi tatu, ya zana zaki, ya zana barewa, ya zana miciji. To kaga shi a wajensa yana ganin wani abu ne na birgewa. Yanzu ka duba ka ga irin shigar da samari suke yi, a saka wando ka gan shi a ido duku-duku, wai wai ado ne, ko a daddatsa shi, a tsutsura shi, ko a sa wando ɗaya ɗaya ka ga da kafa ɗaya ba kafa, ɗaya kafar gajere, ɗaya kafar dogo. Kuma shi a haka yana jin cewa shi ne wayayye, yana ganin kowa gidadawa ne, mutane duk gidada ne, ga wayewa sun ki ganewa. To wannan masifa ce. Idan mutum ya Allah so jarrabarsa, sai ya sa masa abin da yake mummuna, sai ya riƙa ganin kyansa. Yuqda ala almar'i fi ayyami mihnatihi hatta yara hasanan ma laysa bil hasani. To duk wani yana daga cikin tazyinul hayatid dunya, a kyawata wa mutum rayuwar duniya. Allah subhanahu wata'ala yakan kaddara wa mutum wannan, kamar yadda Allah yake cewa innal ladzina la yu'minuna bil akhirati zayyana lahum a'malahum fahum ya'mahun. Ce waɗanda ba su yi imani da lahira ba, sai muka ƙawata musu ayyukansu, sai suke ta ɗimuwa a cikinsu. Abubuwa ne da ba masu kyau ba, amma Allah ya kaddara ya jarrabe su, saboda suna ta ɗimuwa cikin abin da ba su da kyau, amma su ganin kyansu suke yi. Ko kuma shi shaidan ya ƙawata musu wannan, kamar da Allah ce wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'anis sabili fahum la yahtadun. Ce shaidan ya ƙawata musu ayyukansu, saboda ya kange su, ya hana su bin hanyar Allah, don haka ba za su shirya ba. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala shi yake kaddarawa, shaidan shi kuma shi yake ɗaukan gabarin wannan aiki ta ya samu waɗanda suka riga suka zaɓi hanyar ɓata. Domin Ubangiji subhanahu wataala baya tura mutum cikin ɓata sai idan shi ne ya zaɓi hanyar ɓata. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum. Ce yayin da suka karkace, sai Allah ya karkatar da zukatansu. Kaga sai da ya tabbatar da cewa su suka karkace, ma'ana su suka zaɓi karkata. To tunda suna son karkata, sai Allah ya ba su wannan damar, domin wannan shine zai ba shi dama, ko kuma wannan shine zai sa a yi musu hisabi, ya zama hukuncin da za a yi musu na adalci ne, ba tirsasa musu aka yi ba, a'a su suka zaɓa, ba a kuma hana su abin da suka zaɓa ba, an bar su sun yi abin da suka zaɓa. Allah ce zuyyina lil ladzina kafaru al hayatud dunya. Saboda ka al hayatud dunya a nan ana nufin ash-shahawat wal malazzat, wato sha'awa sha'awan duniya da rayuwa ta wato ta morewa, ta jin daɗi a duniya. Allah subhanahu wataala ya bayyana abubuwan da mutane a bisa ga al'ada, a bisa ga ɗabi'a, a bisa ga fitra, bisa ga halitta da Ubangiji ya musu suke karkata zuwa ga abubuwan. Allah ce zuyina linnasi hubbu shahawat min an-nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth, dhalika mata'u al hayati ad-dunya wallahu 'indahu husnul ma'ab. Ubangiji ya ce zuyina linnasi, an ƙawata wa mutane hubbu shahawati, san sha'awa sha'awe, minan nisa'i wal banin, na daga mata da 'ya'ya, wal qanatir al muqantarati, da dukiya mai yawa, min adh-dhahabi wal fiddati, na azurfa da zinari, ko na zinari da azurfa, wal khayl al musawwamati, da kiwatattun dawakai, wal an'ami, da dabbobin ni'ima, wal harth, da gonaki ko shuke-shuke. Allah ce zalika mata'ul hayatid dunya, wannan duk wani jin daɗi ne na rayuwar duniya. Wallahu indahu husnul ma'ab, amma kyakkyawar makoma Tana ga Allah subhanahu wataala. Abinda Ubangiji ya tanada wa bayansa muminai waɗanda suka yi masa biyayya a nan duniya, za su je su iske na gidan aljanna da ni'imomin cikinta, wannan shi yafi komai kyau, shi yafi komai ban sha'awa. Saboda haka abinda yake cikin zukatansu na taɓewa da abinda suka saba da shi na kaucewa hanyar Allah da bijirewa masu nasiha, shi ya jawo shaiɗan ya yi nasara a kansu har ya fifita waɗannan abubuwa a cikin zukatansu sama da yarda Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka muminai abinda Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗora su a kai na shari'a, abinda Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar a littattafansa na shari'a, wannan shi yake haska musu su san cewa waɗannan jin daɗin, wannan jin daɗin na duniya ɗan takaitacce ne, ba mai ɗorewa ba ne. Saboda haka ba za su zarme ba, ba za su saki jiki da shi ba, su manta da wata rana wadda tabbas tana zuwa, ita ce ranar mutuwa, ranar komawa ga Allah. Saboda haka suna jin albishir da Allah subhanahu wata'ala yake musu na ni'imomin da suke wajensa, suna jin tsawatarwa da Allah subhanahu wata'ala yake musu. Don haka waɗannan abubuwan sun ba su sa su ƙawar duniya ta ruɗe su ba. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna wannan ƙawatawar ta taƙaita ne ga kafirai, amma muminai ba a ce ba sa ganin abin mai kyau ba, suna ganin abin mai kyau. Kuma ka ga abu mai kyau ba abin suka ba ne, ka ce abu kaza yana da kyau ko ya baka sha'awa ko ka so shi, wannan babu komai a ciki. Allah subhanahu wata'ala yana cewa qul man harrama zinata Allah allati akhraja li'ibadihi wa min ar-rizq qul hiya lil ladhina amanu fil hayati ad-dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Wato hatta a rayuwar duniya Ubangiji subhanahu wata'ala ya hore su ne ga muminai. Saboda haka shi kansa wanda ba mumini ba yana cin ni'imar Ubangiji ne, wato yana cin albarkar muminai ne, wannan ni'imar da take nan. Saboda haka zinatul hayatid dunya ba wai kowanne abu ake suka a ciki ba, ana sukanta yayin da mutum ya zama ya fifita ta a ransa, ya ɗauka ita ce komai, ya manta da rayuwar lahira, kuma baya tunanin tsayuwarsa gaba ga Ubangiji. Ta haka ta kowane hali so yake ji daɗi. To wannan shine abinda shari'a take suka. Allah ce wa yaskharuna min allazina amanu, sannan suna izgili ga waɗanda suka yi imani, waɗanda suka ga ba su damu ko ba su zaƙi cikin lamarin duniya ba, waɗanda suke abinda suka samu na duniya sukan yi abinda zai jawo musu yarda Allah da shi. Sukan fitar da zakka wacce ta zama wajibi a cikin dukiyoyinsu, sukan taimaka ma waɗanda ya kamata su taimakawa na dangi da makusanta da abokai da 'yan uwa da dukkan wani wanda za su ga yana da bukata kuma suna da halin taimaka masa, su taimaka masa. Saboda haka ba su ɗauki duniyar sun sa ta a cikin zuciyarsu ba, ta wuce hannunsu ba, tana hannunsu ba ta kai zuciya ba. To saboda haka sai su riƙa yi musu izgili cewa wannan bai san daɗin dukiya ba, ka duba yadda yake ta kashe dukiyarsa, wai wani masallaci ya ɗauko yana ginawa, kaga masallacin kuwa? Eh, kai mutum wannan bai san daɗin dukiya ba, kaga yadda yake zubar da dukiyarsa, bai san cewa wannan shine yake alkinta dukiyarsa ba. Eh, shi a karan banza zai zo ya ta asara ma. Eh, lokaci guda zai wata asarar miliyoyi. Eh, wani zai yi niyyar aikin alkhairi, in yi asara sai fasa. Ba fa wai ya rasa bane duka, amma tunda akwai wani abin da ya tunanin Allah zai bashi sai bai samu ba, to shi ma ya fasa. Akwai wanda zai yi maka alkawarin zai maka aikin alkhairi, amma in wani abu ya zo ya gitto dai kafin ya cika alkawarin, to sai ya fasa, sai ce wallahi wasu 'yan matsaloli aka samu, saboda haka ba zai ba. Ba wai lalitarsa ce ta kare ba, a'a, tunda abin da ya tunanin zai samu Allah bai bashi ba, to shi ma bara ya mu'amalanci Allah da irin wannan walbanu walbaka. To idan sun ga muminai suna aikin neman yarda Allah da dukiyarsu, sai su riƙa musu izgili. Haula imanna Allahu alaihim min bainina, yanzu waɗannan su ne suka fi mu, me suka fi mu? Ba su fi mu komai ba. Saboda haka suna ganin cewa ga jin daɗi, Inda ya kamata su kashe kuɗinsu su siya wace-wace, su je ƙasashe na Turai su ɓararraje, amma bini-bini sai umara, bini-bini ya tafi umara. Kai, wannan bai san daɗin dukiya ba. Kafirai suna ganin duk kwanakin da suka wuce a rayuwarsu wanda ba su mori duniya ba kamar sun yi asararsu. Cewa ya yi wasu shekaru bai tara kuɗi ba, sai yanzu ya tara, sai ya riƙa ganin shekarun nan da ba shi da kuɗin asararsu ya yi. Saboda mai? Saboda bai more su ba. Yayin da shi mumini ba wannan yake dubawa ba, yana duba gaba ne. Saboda haka yana duba me ya tanadar wa gaba. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Shi yana duba me yayi dan gobe ne. Saboda me? Saboda ya san cewa ad-dunya darul la khuluda fiha, gida ne da ba a zo a dawwama ba, gida ne wanda yake cikin sa ka'abiru sabil ne, ka'abiru sabil, kamar matafiyi ne ya zo wucewa. To wannan shine yafi muni, ba ma ƙawata musu rayuwar duniyar ba, a'a, wa yaskharuna min alladhina amanu. Bayan sun mai da duniyar ita ce komai, to abin da yafi muni su riƙa yi wa muminai izgili kuma. Dan da sun tsaya akan su su je su more duniyar tasu, su ci duniyar su da tsinke, amma kas su riƙa tsokanar muminai, da da sauƙi. To amma har ta kai ma muminai ma da suka ga cewa su sukan kauce wa haram, in sun ga wani abu haram ne, duk abin da za su samu a ƙarƙashin wannan, inda sun san haram ne, za su kauce masa, sai su rubusu dariya. Za a kaza, za a samu kaza, za a samu kaza, wai kawai saboda an ce masa haram ne, wai kaji ya fasa. Saboda haka sai su riƙa ganin shi wani gaɓo, wani wawa, wani dolo, wani wanda bai san rayuwa ba. Wa yaskharuna min alladhina amanu. Yana daga cikin abin da Allah ya jarrabe mu, irin basussuka ɗin nan masu bashi da ruwa, bashi da riba. Galibi sai ka ga logic ɗinmu har kullum shine ai waɗanda suke abokan zamanmu mutanen kudu suna karɓar waɗannan basussuka suna kuɗi, mu kuma mun ƙi mu karɓa saboda in ribar da take ciki, ɗan abin da ake ɗan ɗora shi a wurin sa, to ina ga in ribar kaɗan ce, me yasa ba za a karɓa ba? Kuma in ba mu karɓa ba su za su yi kuɗi, mu ba mu yi ba. Ya manta da cewa arziki wani Allah ke bayarwa, ba dan ka ci bashi a banki ba shikenan ka zama mai kuɗi. Nawa ne suka ci bashi a bankin aka ɗaure su, ba kuɗin, ba gidan, ba yanci, yana can kulle. Nawa ne wanda bai san ma ya ake cin bashi a banki ba, yana nan da kuɗinsa ya zama mai kuɗi. Haka cin bashi a banki ba shi yake sa kai kuɗi ba. Allahu yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir. Allah shi yake ba wanda ya ga dama arziki, shi yake hana wanda ya ga dama. Babu wanda zai azurta ka sai Allah. In Allah bai nufe ka da arziki ba, babu mai yi maka arziki. Allah cewa faftagu inda Allahi rizq, ku nemi arziki a gurin Allah. Saboda haka in akwai wani abu da yake tafiya ba daidai ba, wanda Allah ya yi tsawa a kansa cewa kada ɗan adam ya kuskure ya yi shi, to mu musulmi abin da za mu yi ƙoƙari za mu gyara abin da ake yi ba daidai ba. Wannan shine abin da ya kamata musulmi ya yi. Musulmin ƙasar nan abin da ya kamata su yi, gwamnatin nan ta kowa da kowa ce, ba gwamnati ce ta wasu masu wasu addini ba wanda su a gurinsu komai ma su yi ba matsala. Gwamnati ce wacce aka ce kowa an ba shi dama, kuma kowa yana da damar ya mori abin da yake arzikin ƙasa. Saboda haka a ƙoƙari a riƙa ba wa dukkan wani musulmi bashi babu ruwa. Me zai sa sai an sa masa interest? A bashi mana, ai haƙƙinsa ne, ɗan ƙasa ne shi ma, kuma kuɗin nan kuɗin ƙasarsa ne. Bashi kuma aka ce za a bashi, ba wai kyauta ba. A bashi in ya so, in ya ƙi biya, duk abin da za a yi masa ai masa. Amma a lizimta masa cewa sai ya karɓi abin da Allah subhanahu wataala ya ce duk mai yin sa ya tokale ni da yaƙi, duk mai yin sa ya tokale ni da yaƙi. Allah ce fa'zanu bi harbin min Allah wa rasuli. A ce a'a, sai ya haƙuri a yi ta tafiya a haka. Tashi za a yi, muna da shugabanni, muna da 'yan majalisa, muna da gwamnoni, muna da yawa. Mu tashi mu gaya wa 'yan uwan cewa wannan mu wannan ya saba wa wani fundamental Abin nan issue namu na addininmu ba wani abu bane wanda in ka ga dama ko baka ga dama ba. Allah ya haramta riba, kuma ya ce dukkan wani abin da zaka sa shi dan riba, Allah ba zai sa masa albarka ba. Allah ba zai sa masa albarka ba. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. To abinda Allah ce zai cire albarkarsa a ciki, me amfanin kai musulmi ka ce wai shine za hanyar samun arzikinka? To sai ga cewa ai waɗannan ustazan sun hana ai arziki, gashi nan mutanen kudu suna ta arziki, su waɗannan sun hana su, sun ce musu haramun ne. Haka za mu yi ta zama. Wa yaskharuna min allazina amanu, suna yi wa mu'minai izgili. To wannan shi yafi komai muni, wanda kuma abin da yake nunawa shine ƙarancin tunani da raunin hankali, domin duniya gaba ɗayanta darul ibtila ce. Allah ya kawo mu duniya ne don ya jarraba mu. Wallazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Da rayuwar da mutuwar dukkan su jarraba ce. Saboda haka don duniya ba shine ƙarshe ba, nan an kawo mu ne don Allah ya jarraba mu, ya ga waye zai fi kyautata aikinsa. To kaga wanda ya zo jarraba, wanda aka zo jarrabawa a nan duniya, kuma daga cikin jarrabawar shine a shimfiɗa waɗannan dokoki a ga zai bi ko zai ƙi bin su. Yaushe ne zai ce idan wani ya kauce musu shi ya yadda ya faɗi jarrabawa, kai kuma ka ce ga 'yan uwanmu nan suna faɗuwa jarrabawa, da menene mu ma ba za mu je mu faɗi ba? Duk wanda ya bi wannan hanyar faɗuwa jarrabawa ce, jarrabawa ce Ubangiji ya maka, ya gani za ka bi wannan hanyar ko za ka bi tashi. Mumini a duniya, rayuwarsa ta duniya, matuƙar ya yi imani da Allah, babu asara a ciki, babu da na sani a cikinta. In abu mai daɗi ne ya same shi, sai ya wa Allah godiya. In abu mara daɗi ya same shi, sai ya yi haƙuri, shi ma ya zama masa alkhairi. Ba haka annabi ya ce ba? Ajaban li amri almu'min, inna amrahu kullahu lahu khair, in asabahu as-sarra'u sabar shakar fa kana khairun lah, wa in asabahu ad-darra sabar fa kana khairan lah, wa laysa dhalika illa li mu'min. Nabi ya ce abin mamaki al'amarin mumini, duk al'amarinsa alkhairi ne, duk al'amarinsa alkhairi ne. In abin da yake mai daɗi ne, mai kyau ne, na farin ciki ne same shi, sai ya godiya, Allah ya ƙara masa, kaga alkhairi ne gare shi. Idan abu ne mara daɗi ya same shi, sai ya haƙuri, ya jure, ya mai da al'amarinsa ga Allah, wannan ma alkhairi ne gare shi. Saboda haka babu kuma mai morewa da wannan sai mumini. Saboda haka shi mumini babu maganar cewa wai ya yi rashi, matuƙar dai yana kan imaninsa, maganar rashi babu ita. Saboda haka a lahira ne Allah subhanahu wataala zai nuna masa, zai nuna musu cewa wannan da kuke ganin kamar shine shashasha, shine marar wayo, shi za ku can za ku gane cewa shine mai wayo, ku ne shashashu marasa wayo. Shi yasa Allah ce wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyamah, waɗanda suka yi taqawa su ne sama da su a ranar gobe kiyama. Wannan fauqiyya ce babba, sama da su, sama ce wacce take da girma, babu wanda zai iya sifanta maka iyakacinta, domin fauƙiya ce da Ubangiji subhanahu wata'ala shi ya ga dama ya ce ya ba su, kyautarsa ce. Fadlullahi kuma la nihayata lahu, wallahu dhul fadlil azim. Falala Allah tana da girma, saboda haka fauqahum ɗin nan baka iya cewa ga iya fauqiyar da za su samu, suna sama da su, amma wanda irin ɗaukaka ce sai dai ka bacci a haka suna sama, iya yaya take wanda ba za ka iya ba. Saboda haka fauƙiya ce da za su same ta tun lokacin da za a tashe su daga kabari, za a ga cewa su ne sama. In aka tattara su a filin hisabi, su ne sama. In aka tafi ƙetare siraɗi, za a ga su ne sama. In aka zo tafiya aljanna, su ne sama. Waɗanda kuma suka kauce ma hanyar su, su waɗancan da suka ɗauki rayuwar duniya ita ce komai, su kuma suna ƙasa. Duk inda aka je su ne a caccan ƙasa, mu'azzabina bi anwa'il azab, suna shan azaba iri-iri da wulaƙanci da kuma taɓewa ta har abada wadda ba ta da ƙarshe. To kaga wannan shine fifiko na haƙiƙa, ba fifiko na nan ba. Fifiko na nan ba shine komai ba, fifiko na can bayan Ubangiji subhanahu wataala Ya gama da wannan rayuwar gaba ɗaya, inda za a je a yi rayuwa ta har abada, to a nan ne ake gane wane ne ya fi, wane ne bai fi ba, domin wannan rayuwa ce da ba ta da ƙarshe. Ibnu Atiyya yana cewa al-muradu bil fawqiyya, abin da ake nufi da fawqiyya anan fawqiyatu daraja wal qadar. Fawqiyya wato fifiko, suna sama da su a daraja, suna sama da su a matsayi. Saboda haka koda kafirai anan suna ganin cewa su suna da wani abu za su yi takama da shi, da za su ga cewa sun fi muminai da shi, to a ranar lahira muminai su za su yi takama da rayuwar da za su tsinci kansu a cikinta. Ashabul jannati yawma idhin khairun mustaqarran, su za su samu mafi alkhairin matabbata, za su kama dahir. Yake cewa ayar kuma tana iya ɗaukan har ila yau cewa almuttaqun, waɗanda suke kiyaye dokokin Allah a lahira, suna cikin ni'ima da rabauta da rahama sama da abinda waɗannan suke ciki a duniya. Yanzu waɗannan da suke duniya suna ƙafafa da ni'imar da suke ciki, suna ga kamar suna cikin wani abu. To zan je lahira za su fahimci cewa ashe waɗanda za suka samu ni'ima ta gaske su ne muminai, ba su ba. Wannan idan har ana nufin cewa wata ni'ima ce da waɗannan su ma suna cikin ni'ima, waɗancan suna cikin ni'ima, ni'imar muminai tafi ni'imar kafirai in akwai wata tarayya a ciki. Ballantana wannan ni'ima ta nan abin nan ce kumfa ce, ni'imar can ta lahira ita ce ta gaske, domin ita ce na'imun muqim, ya ce ni'ima mai ɗorewa. Ko kuma fawqahum yawmal qiyama, idan aka lura da cewa aljanna a sama take, aljanna tana illiyin, tana can sama, wuta kuma tana ƙasa. Kaga waɗanda suka shiga aljanna su ne sama, waɗanda kuma suka shiga wuta su ne ƙasa. Yadda aljanna take darajat, ghurufat, bene ne ɗaya bayan ɗaya, ce fil ghurufati aminu, benaye ne. Ita kuma ƙasa, ita kuma wuta ƙasa take. Sai Allah ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, munafikai suna can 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 ƙasa. To kaga wanda ya tafi wuta yayi ƙasa, wanda ya tafi aljanna kuma yayi sama. Kaga wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyamah. Kuma ta yiwu ya zama na a cikin wannan akwai mayar da martani ga kafirai waɗanda suke ganin cewa ku mu'minai kuna cewa akwai lahira, in an je lahira kuma akwai ni'ima, akwai jin daɗi, akwai ɗaukaka, to mu ko an je lahiran ma mu ne a sama. Akwai kafiran da suka riƙa wannan cika bakin saboda ba su yadda akwai lahira ba. To suna cewa mu je ɗin, in ma a lahiran aka je ai mu ne a sama. Akwai kissar Khabbab ibn al-Arat wadda ta zo cikin sahihain. Ya kasance makeri ne, yana kera wuƙaƙe da takubba, kai makamai dai da ake amfani da su a wancan lokacin. To a lokacin jahiliya, Wa'il ibn al-As ibn Wa'il, mahaifin Amr ibn al-As, ya cici bashinsa, ya karɓi makamai a wajensa. Har musulunci ya zo ya musulunta, shi a Khabbab ibn al-Arat ya musulunta, shi kuma al-As ibn Wa'il yana cikin manya-manya waɗanda ake ta rigima da su, ce cewa ba su bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya su bi wani wanda sun san shi, sun san gidansa, sun san shi, maraya ya taso, ha za a zo ce shine annabi, su kuma su zo su bi shi a baya, ba za su yi ba. Saboda haka Khabbab yana cikin waɗanda suka musulunta, duk da cewa baya da gata, bawa ne, to amma yana da sana'ar yi. Ga wannan babban mutum ya ci bashinsa, kuma sai ya zo ya musulunta. Don haka kaga ya samu damar da ba zai biya shi bashinsa ba, tunda daman haushinsa yake ji. Saboda haka sai ya je wajensa yana neman ya biya shi kuɗaɗensa na kayansa da ya karɓa. Sai ya ce la u'tika hatta takfura bi Muhammad, ba zan biya ka ba sai ka kafirce wa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai Khabbab ibn al-Arat sai ya ce da shi la akfur hatta yumitaka Allah thumma yab'athak, ba zan kafirta ba sai Allah ya kashe ka ya tashe ka. Shi Khabbab abin shi al-As ibn Wa'il a gurinsa babu tashi bayan mutuwa.
Kaga kenan maganar Khabbab abinda take nuna ba zai kafirta ba, duk da cewa maganar gaskiya akwai tashi bayan mutuwa, akwai mutuwa akwai tashi, amma shi ya faɗa masa wannan ne bisa aƙidarsa. Shi kai aƙidarka shine ba a mutuwa a tashi, to ba zan biya ka ba sai ka mutu ka tashi, kenan ba zan, wato ba zan kafirta ba sai ka mutu ka tashi. Kaga kenan ba zai kafirta ba abin da yake gaya masa. Sai ya ce, sai shi kuma sai ya ce da shi, to da'ani hatta amuta wa ub'ath fasa'uta malan wa waladan fa aqdik. Bari in mutu, in na mutu aka tashe ni, na san za a can ma za a bani dukiya da 'ya'ya, a can ma ba haka za a bani ba, in an bani dukiya da 'ya'ya na biya ka a can. Kaga kenan ba zai biya shi ba, tunda shi bai yarda da wannan ba. Shine Allah subhanahu wataala ya sauka, afara'aita allazi kazzaba bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada attala al-ghaiba am ittakhadha inda ar-rahmani ahda. Allah ya ce kaga baka, wato kaga wanda ya kafirta ɗin nan yana cewa lalle wallahi sai an bashi 'ya'ya da dukiya da 'ya'ya. Allah ya ce ittala al-ghaib, ya tsinkayo gaibu ne, ya tsinkayo abin da yake ɓoye, ya san lahira me zai faru. Am ittakhadha inda ar-rahmani ahda, ko alkawari yayi da Allah, Allah ya ɗaukan masa alkawari ne, babu ko ɗaya, ba gaibi ya sani ba, ba kuma alkawari suka yi da Allah ba. To shi da anan da Allah ya ce wallazina taqaw fawqahum yawm alqiyama, ana gaya ma irin waɗannan mutanen da suke ganin cewa in ma akwai lahirar su ne a sama. Allah ya ce ƙarya suke yi, muminai su ne a sama da sura na gobe kiyama. Mu duba anan Allah subhanahu wata'ala cewa yi zuyyina lil ladzina kafaru al hayatud dunya wa yaskharuna min alladhina amanu wal ladzina taqaw fawqahum yawm al qiyamah. A zubin magana watakila kawai za a ce wahum fawqahum yawm al qiyamah, tunda an ce wa yaskharuna min alladhina amanu wahum fawqahum yawm al qiyamah, ce suna izgili da waɗanda suka yi imani alhalin su ne sama da sura na gobe kiyama. Ba sai an ƙara fito da wallazina taqaw ba, amma sai aka sake fito da wata jumla da take ɗauke da wata sifa, ita ce sifar taqawa. An yi maganar imani sai kuma aka yi maganar taqawa a nan dan a nuna maka cewa taqawa wani abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Kuma a cikin muminai ana maganar waɗanda suke da taqawa, waɗanda ba su da taqawa kamar ma ba a damu da su ba, an damu da waɗanda suke da taƙawa. Domin duk wanda ya imani da Allah, ya yi imani da rukunnan imanin na, yana cikin muminai, amma ba lalle ya zama cikin masu taƙawa ba. Domin taƙawa tana nufin mutum ya aikata abubuwan da Allah ya wajabta masa, ya guje wa abubuwan da ya haramta. A cikin muminai akwai waɗanda sukan bar wasu abubuwa da Allah ya wajabta musu su ki aikatawa, sukan kuma aikata abubuwan da Allah ya haramta musu. Kaga ba su ga cikin taƙawa ba, ba su zama masu taƙawa ba. To maimakon Allah subhanahu wataala ya ce wahum, ya koma ga muminai, kaga duk waɗancan ma sun shiga. To sai aka zubar da su, ce wa yaskharuna min allazina amanu, waɗannan da suke wasa da harkar ibadar su da suke cin haram duk sun shiga cikin allazina amanu. To da aka tashi faɗar kuma matsayin da za a samu a duniya sai aka zubar da su, ce wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyamah, sai abin ya dawo kan masu takawa. Wannan duk a nuna ma wanda ba shi da takawa ya zauna a cikin halin ɗarɗar, kada ya saki jiki. A nuna masa cewa ita aljanna Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi ta ne domin masu takawa. Inna lil muttaqina mafaza hada'iqa wa anaba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya takawa ɗin nan ita ce hanyar samun gidan aljanna. Su da suka rasa ta to su zauna cikin halin ɗarɗar, ta yiwu su samu, ta yiwu su rasa. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, kuma Allah yana azarta wanda ya ga dama ba tare da lissafi ba. Alhisab shine sanin adadin abu, yadda za a san abin yana da adadi kuma an iya gane adadinsa. A nan da aka ce bighairi hisab shine ba tare da sanin ma adadin nawa ne ba. Ibnu Abbas yana cewa abin nan wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, Allah yana nufin Kathiran, Allah yana azurta wanda ya ga dama arziki mai yawa, bi ghairi miqdar, ba tare da wani gwargwado ba. Ce li'anna kullama dakhala alaihi hisabun fa huwa qalil. Duk abin da za a lissafa shi to kaɗan ne. Duk abin da za a iya lissafa shi to ba shi da yawa. Abu in ya yawa ya fi ƙarfin lissafi. To kaga a nan kamar Ubangiji yana cewa wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, ay yarzuquhu rizqan kathiran. Allah zai azurta shi arziki mai yawa wanda shi ma ba zai san nawa Allah ya bashi ba. A wannan gaba, wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, Ibnu Atiyya, Abu Muhammad Ibnu Atiyya al-Andalusi, shi tana iya ɗaukan ma'ana uku wa ma'ana huɗu. Ma'ana ta farko shine Allah subhanahu wata'ala yana azurta waɗannan kafirai, yana azurta waɗannan kafirai. Kada ku riƙa ganin girman wannan abu da Allah yake yi, kada ku ƙiyasta abin da suke samu a nan da kuma yadda za su kasance a lahira. Kar ku kawo wannan, domin arziki ba yana kasancewa ba ne gwargwadon imanin mutum ko gwargwadon kafircinsa. A ce ko a lissafa aikinsa, in aka lissafa aikinsa sai a azarta shi gwargwadon aikinsa. Ba haka Allah subhanahu wata'ala yake yi ba. Arzikin Allah yana yi shi bi ghairi hisab, ay bi ghairi hasbi hisabil a'mal. Allah baya lissafa aikinka. Wannan ayyuka da mutum zai yi, sakamakon su suna nan lahira. Ubangiji subhanahu wata'ala ya tanadi sakamakon su mai masu kyau da marasa kyau. Amma wannan arziki Ubangiji yana yin sa ba tare da duba, wato ba tare da duba arzikin abin na aikinsa ba. Saboda haka mumini ko da ba a azurta shi a nan duniya ba, shine a sama saboda kyawawan ayyukansa. Saboda haka wallahu yarzuqu man yasha'u, su ko waɗannan Allah yana azurta su ba tare da duba wanda irin ayyuka suke yi ba. Ma'ana ta biyu, Allah subhanahu wata'ala yana azurta waɗannan masu rauni waɗanda ake ganin su ba kowa ba, yana azurta su da wani babban matsayi wanda za su zama su ne a sama. Daga ciki akwai ni'imar da Ubangiji zai yi musu, ni'imar da su ma da babu wanda ya san iyakarta. Wato kamar ayat ta zama tana tambihi ne akan girman ni'imar da Allah subhanahu wataala zai yi wa muminai masu tsoron Allah a ranar gobe kiyama. Ya sanya arzikinsu arziki ne wanda ba shi da ƙarshe, ba shi da lissafi. Sai zama wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, ana nufin masu takawa a lahira Ubangiji zai ba su ni'imar da ba ta da ƙarshe, ba ta da nihaya. Ko kuma ma'ana ta uku, ya zama na bighairi hisab, ya zama da sifa ce ta arziki. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala yana raban arzikinsa yadda ya ga dama. Saboda haka yana dumbuza ya ba wannan, ya dumbuza ya ba wannan. Ubangiji subhanahu wataala falalarsa ba bisa lissafi yake yin ta ba. Yanzu za ka ba mutum abin nan sai ka ɗauko ka ƙirga, amma an ga wani yana dumbuza yana bayarwa, za a ce kai, kaga shi ba ma ya duba nawa ya ɗauko, kawai ebowa yake. Ta zama wata alama ce da take nuna wato isa matuƙa wajen kyauta. To Ubangiji subhanahu wataala, 'yan aljanna Ubangiji zai musu irin wannan damkar, zai riƙa yana ba su bi ghairi hisab, ba tare da lissafi ba. Ma'ana ta huɗu, ya zamana bi ghairi hisab, wato ba tare da tsammani ba, ay min haythu la yahtasibun. Allah yana azurta wanda ya ga dama ba tare da tsammani ba. Warzuquhu min haythu la yahtasib. Kamar
Yana azurta shi ta inda baya tsammani, ta inda baya zato arzikinsa ya zo a nan. A nan da Allah ce wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, ya ƙunshi arziki na duniya, ya ƙunshi arziki na lahira, kuma ya ƙunshi dukkan wani nau'i na arziki. Ya ƙunshi arziki na lafiya, ya ƙunshi arziki na ilimi, ya ƙunshi arziki na dukiya, ya ƙunshi arziki na matsayi, ya ƙunshi arziki na jama'a. Duk arziki ne. Duk wani abin da Allah subhanahu wataala zai ɗaukaka matsayinka da shi, ka fi wani da shi, to wannan arziki ne. Ana samun shi a duniya, ana kuma samun shi a lahira. To Ubangiji subhanahu wataala yana yin wannan. Kuma arzikin Ubangiji subhanahu wataala yakan kasance ne bi mashi'atihi, ba kai yadda kai ba, kai ganin damanka ba, ganin damansa shi yasa ce man yasha'u, yana ba mu wanda ya ga dama. Saboda haka Dabararka, wayanka, ƙwarewarka ba ita ce ta sa ka samu ba. Abinda ya sa ka samu, Allah ne ya ga dama ya baka, saboda haka ya baka. Yana bayarwa ga wanda ya ga dama a duniya. Allah subhanahu wata'ala, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, Allah subhanahu wata'ala yana cewa: "Ya ibna Adam, anfiq unfiq alayk." Ya kai dan Adam, ka ciyar, wato ka bayar, ni ma sai in baka. Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda yake cikin hadisin Tabarani da Bazzar, hadisin Abdullahi bin Mas'ud, Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Anfiq Bilal wala takhsha min dhil arshi iqlala. Anfiq Bilal wala takhsha min dhil arshi iqlala." Ka ciyar, ka bayar, ya kai Bilal, kada ka zaci cewa Allah mai al'arshi zai baka kaɗan. Ka bayar, kakka yi tsammanin kai in an tashi baka kaɗan za a baka. Ubangiji subhanahu wataala ya cewa: "Ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin." Abinda duk kuka ciyar, koya yake, min shay'in, koya yake, fa huwa yukhlifuhu, Allah shi yake bada madadin sa, wa huwa khairur raziqin, shine fiyayyen mai azurtawa. Duk wani wanda zai maka, to Allah subhanahu wataala yana sama da shi, domin sai da yayi mishi sannan yayi maka. Inda bai mishi ba, zai baka ba. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya alkawari ga duk wanda yayi dan shi, to Ubangiji zai bashi madadin wannan, ko dai ya bashi cikin
dukiya ko ya bashi lafiya.
In an ce Allah fa huwa yukhlifu, kakka zata cewa ana nufin koyaushe in ka bada ₦1000 kai a ana maka da ₦1000 ɗinka. Na'am, ana iya baka 2000, 10,000 ma, kana iya bada 1000 a baka 100. Allah yana iya yin wannan. Wannan hanya ce ta mayar maka da
madadin abin da ka kashe, ka bayar dan shi. Kana iya bayarwa Allah ya ƙara maka lafiya, baka sani ba, ya kaɗe maka wata cuta wanda watakila ba dan wannan ba da cutar ta auka maka. Kana iya bayarwa Ubangiji ya dakatar maka da wata asara wacce ta nufo ka gadan-gadan a cikin dukiyarka. Kana iya bayarwa Ubangiji subhanahu wataala ya rage maka, ya kaɗe maka wani tsautsayi da taƙila ba dan ka bayar ba, watakila da tuni yan kidnapper sun tafi da mutum. Duk wannan abu ne da mutum bai san shi ba, gaibu ne. Ubangiji zai yi maka ba tare da ka sani ba. Musifa ce wadda baka san da ita ba, gaibu ne. Duk wanda duk musifa take samun sa, ai bai san za ta same shi ba, sai dai ta same shi kawai gan shi a ciki. Allah ka fitar da duk wanda suke cikin damuwa, Ubangiji ka yaye musu. Ƴan uwanmu da suke hannun miyagu, Allah ka karɓo su, Allah ka fito da su lami lafiya. Saboda duk wannan mayar maka da madadinsa ne. Fa huwa yukhlifuhu ɗin nan, kakka ɗauka har kullun kai ka mai da shi abu guda ɗaya shine khalaf din. A Ubangiji yayi alkawari, sai ce shi yasa ya ce wa huwa khairur raziqin. In ya tashi shi zai maka fiye da yadda kowa yake yi ma wani, domin zai ninninka maka shi. A cikin hadisi da Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito daga Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa malakan yanzilan, fa yaqulu ahaduhuma: Allahumma a'ti munfiqan khalafan, wa yaqulu al-akhar: Allahumma a'ti mumsikan talafan." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wata gari da zai waye face mala'iku biyu sun sauko daga sama, ɗaya yana addu'a yana: "Ya Ubangiji, duk mai bayar da dukiyarsa dan kai, ya Allah, ka bashi madadinsa, wato ka bashi makwafin abin da ya bayar." Ɗaya kuma yana cewa: "Duk wanda ya riƙe, Ubangiji ka lalata masa." Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Yaqulu al-abdu: mali, mali, innama lahu min malihi thalath: ma akala fa afna, aw labisa fa abla, aw a'ta faqtana, wa ma siwa dhalika fa huwa dhahibun wa tarikuhu lin-nas." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dan Adam yana dukiyata, dukiyata, motsi kaɗai ya ce dukiyata, kuɗina, kamfanonina, jarina, wayena, kuma nashi, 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 yana ta takama da kayansa. Annabi ya ce inna ma lahu min malihi thalath, abu uku yake da shi a cikin dukiyarsa, su ne nashi. Ma akala fa afna, abinda ya ci ya karar, ya ci ya kasayar, wannan rabansa ne. Aw labisa fa abla, ko ya sa kayan ya sa suka tsufa ya ba mu wani, wannan ma ya more kayansa. Aw a'ta faqtana, ko ya bayar yayi wa kansa ajiya, wato ya bayar dan Allah, to yayi wa kansa ajiya, ya sa shi a wani akawun da zai je same shi can a gaba. Zalika, abinda duk baya cikin uku ɗin nan, Annabi ya ce fa huwa dhahibun wa tarikuhu linnas, zai tafi ya bar wa mutane ne. Da abin da ba cikin uku ɗin nan, to mutum zai tafi ya bar shi. To ka duba ka ga me rabanka a ciki. Rabanka a ciki shine kaso ɗaya ɗin nan bisa uku. Cikin uku ɗin da aka faɗa, wannan kaso ɗaya ɗin shine babban rabo, tunda wanda zaka ci ka sayar da shi zaka yi, wanda zaka sa lalacewa zai yi, ko bai lalace ba zai fita daga ranka. In ma kai mai ɗinki ne, duk sati zaka ji baka so, kana neman wanda zaka bawa. To wanda zaka shine ma a faktana, wanda ka ba shi to ka sa account ɗinka, ka yi ajiya, ka yi asusu. Saboda haka arziki shi na duniya, mumini yana samu, kafiri yana samu, amma arziki na zuciya, rizqul qulub, rizqul qulub min al-ilmi wal iman, ilimin sanin Allah da imani da san Allah da tsoron Allah da fata da ƙauna a wajen Allah da sauran ire-iren waɗannan, fala yu'tihi illa man yuhib, ba wanda yake Allah ke bawa sai wanda yake so. Amma duniya wannan yana bawa mumini, yana bawa kafiri, amma imani da tsoron Allah da san Allah da tunanin lahira, mumini kaɗai yake samun wannan. Kuma wannan shine arziki na haƙiƙa, domin shine za a samu rabauta duniya da lahira. Allah ya sa mu dace. Abinda muka faɗa da daidai, Ubangiji Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.